Suna shine sunan da ta yi shuhura da shi tun a zamanin sahabban manzon Allah. Da wannan suna suke kiranta saboda wasu hadisai da suka zo da suke magana a kanta. Daga ciki hadisin da ya zo da yake bayanin sabon saukar wannan sura, hadisin Zaid bin Arqam, wanda aka zo aka yi bayanin abin da Abdullahi ibn Ubay ya faɗa game da manzon Allah, wanda shi Zaid bin Arqam ya ji kuma ya faɗa, amma da aka zo aka tuɗe shi sai ce bai faɗa ba, ya yi kuma rantsuwa. Aka yi nemi shaidu da za mu munafikai faɗa ba, wannan sahabin ya jiyo shi. A kira wannan munafikan suka ce bai faɗa ba. Kamar yadda za mu ji kissar a karatun na jiya Allah ya na gobe Allah ya yi. To lokacin da ya karyata din, shi Zaid bin Arqam ya shiga cikin damuwa, ya ce falan ma asbahana, shi da abin da kai ga so kai kenan daga cikin kissa. Da muka wayi gari, qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suratul munafiqin. Ba ana waye gari sai Allah ya saukar da wannan sura, yana mai tabbatar da cewa Abdullahi ibn Ubay ya faɗi wannan magana, kuma Zaid bin Arqam gaskiya yake. To muhallin shahid da yake so faɗa shi wannan Zaid bin Arqam, wannan sahabi, sai yake cewa sai aka saukar da suratul munafiqin. Ka gani. Sannan daga cikin hadisai kuma, hadisin da Tabarani ya rawaito da waninsa daga Abu Hurairah, ta Allah kare da a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta a sallar Juma'a, yana karanta suratul Juma'a, sannan a raka'a ta farko yana kuma karanta suratul munafiqina a raka'a ta biyu. Da wannan sunan ya kirawo, yana karanta suratul Juma'a wanda muka kenan, yana karanta suratul munafiqin. To ga tun asali ake karanta da wannan suna. Shi yasa kuma dukkanin dawawin na sunna wanda suke rawaito hadisan manzon Allah, irin su Sahih Bukhari da Jami'u Tirmidhi da sauransu, dukkanin su da wannan suna sai kira ta suratul munafiqun. Haka nan littattafan tafsirai suratul munafiqun. Haka nan Alqur'ani wanda malamai tun farko suke rubutawa, in suna kiran sura da suna, suna kiranta suratul munafiqun. Da wannan lafazin ake karanta suratul munafiquna alal hikaya. Me ake nufi alal hikaya? Ma'ana an ce sura al munafiqun, an hakaito suna. An ce alal hikaya a larabci shine suna a faɗe shi yadda yake, ba tare da an canja shi ba saboda wani dalili na nahau. Wanda da za a bi dalili na ƙa'idar larabci sai a ce suratul munafiqina, domin suratu mudafun ne, munafiqina mudafun ilayhi, wal mudafun ilayhi mansub. Tunda wannan sunan jam'u muzakkar salim ne, sai da ce munafiqina mudafun ilayhi, mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi aliya, ko li'annahu jam'u muzakkar salim. To amma tunda ala hikaya ne, tsantsan sunan kace suratul munafiquna. Wanda ya san larabcin ya ce a'a, ai mudafin ilayhi, ai alal hikaya ne, hakaito sunan aka faɗe shi yadda yake ba tare da wani dalili na larabci ya canja shi ba. To suratul munafiqun, domin ko a Imam al-Bukhari ma da haka ya faɗe ta suratul munafiqun ala hikaya, akan hikaya wannan lafazi. Haka nan ma dukkanin qur'anai na mashariqa da maghariba duk da wanda suna suke karanta suratul munafiquna. Wanda bai san hikaya ba sai ya ce an kuskuren larabci. To ala hikayatul lafaz ne. Sura ce madaniya, ijma'in malamai. An so da ta a Madina bayan hijirar manzon Allah, kamar yadda za mu ci. Kuma malamai masana guraben ayoyi sun haɗu akan cewa adadin ayoyinta 11 ne. Tana da ayoyi 11, tana da kalmomi 180, tana da harufa 776. Ita ce sura ta 102 a jerin sauran surori.
Ta sauka bayan an saukar da suratul hajji, sannan aka saukar da wannan sura, sannan aka saukar da suratul mujadala ko mujadila, kamar yadda muka bayani a baya. Kuma wannan sura ta sauka ne a lokacin da aka yi yaƙin gazawatu Banil Mustaliq. Gazawatu Banil Mustaliq, a wannan yaƙi aka saukar da wannan sura. Shine magana ingantacciya, ita ce magana tabbatacciya. Akwai wanda suka ce wata sauka ne a yaƙin Tabuka. A wannan ba a yaƙin Tabuka ta sauka ba, ta sauka ne a bayan a yaƙin Banil Mustaliq. Wani yaƙi ne da manzon Allah ya yi, yadda aka yaƙi mutanen abin da ce mutanen Juwairiya a ta manzon Allah Juwairiya, wanda ai sanadiyar yaƙi ne ma aka samu ta, wanda ana tsoron suna ana shirin za su kawo annabi yaƙi hari Madina. Kafin su kawo harin nan sai aka sauri aka yi musu. To kuma da aka je kuma aka samu kuyangu ana rarrabawa, Juwairiya ta fara kan hannun wani, sai ta ce da shi, to ita ƴar sarkin garin ce, ta ce shi ka sa min diya zan fanshi kaina. To sai aka faɗa manzon Allah cewa ai kaza ce. Manzala sai ta tattaro a arabansa, mutum da ake iya tafi da mutum. Dama ai so ake kawai musulunta, ba aikin ake so ba. Da ta zo sai ta zo gurin manzon Allah. Manzala sai ya yanta ta. Da ya yanta ta kuma sai ta auri manzon Allah. To duk wani wanda yake yana da wani bawa ko baiwa na Banil Mustaliq, ya ce wa zai yi riƙe sarkin manzon Allah, sai ya yanta shi. Sai mutanen gari suka samu labari cewa ga irin alherin da aka yi musu. Duk kabila ga baki da suke suka yi masu musulunta.
Allahu Akbar.
To wannan yaƙin na Banil Mustaliq shi ma ai bayanin yaƙin ne shi ma. To wannan yaƙin da aka yi na Banil Mustaliq, to a shekara ta 5 bayan hijira, to shine aka so, to san aka je wannan yaƙin a shi aka saukar da wannan sura. Saboda abin ma da ya faru na wannan maganganu da Abdullahi ibn Ubay ya faɗa har aka yi sura ta sauka, ai a wannan dawowa daga yaƙin a nan ya faɗa, wanda za mu ji kisarin Allah ya yarda. A ita wannan sura, kamar da aka ce sura ce madaniya, sha'anin sura madaniya, sha'anin irin sauran surori madaniya, za ka ji tana magana, tana tattaunawa akan abin shafi shari'a da zamantakewa, da tsarin zamantakewa al'umma da hukunce-hukunce na shari'a, da kuma abubuwa wanda suka shafi wato al'amuran rayuwa ga baki ɗaya, da yadda ake yin ibada, da al'amuran Yahudawa, da al'amuran munafukai. Duk za ka ji sura madaniya ce. Sai dai jigon da wannan sura ta tattauna a kai shine magana akan munafunci da munafukai. Shi yasa ma aka kirawo sura suratul munafiquna. Da farko surar ta fara da bayanin halayen munafukai da miyagun sufofinsu, wanda mafi bayyana a cikin sufofin munafukai shine ƙarya. Sai ta aka fara: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Haka ne, amma wallahu yashhadu innal munafiqina ƙarya. Domin da ɗabi'arsu shine munafunci, shine yanda a bayyana abin da yake a ɓoye ba haka ba ne ba. Suna faɗa abubuwa da harshensu, amma a zuciyarsu ba haka ba ne ba. Sai bayani kuma irin yanda suke taruwa, suke ƙulƙulla abubuwan da za su cutar da manzon Allah da musulmai. Allah ya tona asirinsu.
Ya bayyana abin da suke tattaunawa da kuma irin wato tanadi da suke yi wa musulmai, da kuma yadda suke ƙoƙarin sai sun daƙile wato addinin Allah da yake yaɗuwa a Madina, yake yaɗuwa a ko'ina. Sannan surar bayan ta yi bayani akan sufofinsu da halayensu da ƙaryarsu da yadda suke a gaban manzon Allah, da duk aka yi bayanin sufofinsu, sai kuma aka yi bayani akan irin zantukansu, irin maganganunsu munana, da kuma irin itikadin da suke da shi cewa addinin musulunci za a wayi gari babu shi. Suna ganin cewa wannan da'awa da ake ta addinin musulunci sai sun ga bayanta, kuma za ta ƙare, za a zo babu ita. Ko mu kanmu yanzu gashi muna cikin kiran manzon Allah, muna cikin addinin musulunci. To kuma suke faɗa cewa idan sun dawo daga yaƙin Bani Mustaliq, suna ganin cewa za a kori manzon Allah da muhajiruna daga Madina gabaki ɗaya, za a kore su. Kuma suka faɗi suna cewa, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Maɗaukaki zai fitar da makaskanci, wai shine maɗaukaki, annabi kuma shine, wal iyazu billahi, kishiyar haka. To wannan magana shi da fice wanda Zaid bin Arqam ya ji, ya je ya faɗa, ya ce shi fa ya ji wata magana mai girma, ya faɗa wa ammansa. Shi kuma ammansa ya ce ya faɗa manzon Allah. Manzon Allah ya ce da shi, Ubayy, yanzu kai ne kake cewa kaza kaza? Ya rade shi bai faɗa ba. To kuma da kuma yadda suka yi tanadi yadda za a tuzguna wa su sabon manzon Allah, cewa mutanen Madina su daina taimakawa almuhajiruna, mutanen Makka, su daina taimaka musu. Kan cewa ka san in ba sa taimaka musu din kenan, kaga dole za a yi musu takunkumin tattalin arziki kenan ko? Kuma allazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Duk wanda yake zuwa gurin manzon Allah, to a sa masa takunkumin tattalin arziki, kada a bashi, sai ya daina zuwa. Ka san dama wannan ina ɗaya daga cikin inda ake, in ana so, in ana da wata manufa akan mutum, to sai a sa masa yunwa da talauci. Allah dai kiyaye, ba amma irin shirin da ake mana kenan. Ana so ana sa mana yunwa da talauci, cewa akwai ta mummunan manufa da ake nema gare mu, sai an mai da mu bayi kawai. Ka san idan mutum ya shiga cikin bala'i, to ko me kace sai ya yi. Kamar mutum ne da ake ba da misali, in yana cikin ruwa, zai aka miƙo masa takobi ko an ce me zai yi? Kama zai, saboda me? Gigi cewa ta cewa in ya kama kuma ko yake sai kuma komawa, amma gigi cewa. Dama shine a ciki za mu ji inda shi yake faɗa a wannan sura, yake cewa ai dama an ce jau, abin da ya shafi jawwi kalbak yatba'u. Idan kana so karenka ya bi ka, to yunwatar da shi. In ka sa ka, in kare ka bar shi na jin yunwa, to zai bi ka. Ka yunwatar da karenka sai ya bi ka. To ai daga cikin abin da Yahudawa cikin protocolat, wani tsari da suka yi yin za su mallaki duniya, ai akwai irin wannan. Da cikin hanyoyin za a mallaki duniya shine a riƙe tattalin arziki, a yunwatar da al'umma. In aka yunwatar da al'umma, to duk abin da aka ba su dole su karɓa. Shine ma'ana in ka yunwatar da mutum sai ya bi ka, amma in ka bar shi ya ƙoshi, to ba zai bi ka ba. Shine jawwi kalbak yatba'u. Tun asalin munafikai Yahudawa suke da wannan tsari. To shi abin da kenan ya ce lalle mutanen Madina su yi wa sahabban manzon Allah al-muhajiruna. La tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi. To mu ma Allah ya yarda, fetur ya tashi, dala ta tashi, walillahi khaza'inu samawati wal ardi. Allah buɗe mana ƙofofin arzikinsa. Allah idan wasu sun kuntata mana, Allah muna neman ɗauki daga gare ka. Allah idan wasu ba sa son mu, Allah kai kana son mu. Allah.
Idan wasu hukunta mana rayuwarmu, Allah muna neman ɗauki da buɗi daga wajen.
Amin.
Saboda haka, to bayan wannan sura ta gama, sai kuma sura ta rufe da gargaɗi. Aka gargaɗin muminai da kada shi shagalta da ƙayace-ƙayacen duniya, da adon duniya, da shagalwarta, da kayan holewarta. Kada wannan abin ya shagaltar da su, su bar yin ɗa'a ga Allah, su bar yin ibada ga Allah, kamar yadda munafukai duniya ta ja su suka mance da Allah, ko kuma mance da Allah. Kuma sura a ayoyi suke mana bayani cewa hanyar taɓewa shine mutum wani abu ya shagaltar da shi ya manta da Allah. To shine hanyar taɓewa. Kuma sannan kuma sura sai kuma ayoyi suka yi bayani, suka yi umarni lalle a dinga ciyarwa a cikin tafarkin Allah. Me cewa cikin tafarkin Allah shine hanya da Allah yake so. Tun daga hanyar mutum ya ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da matansa, ya yi abin da Allah ya bashi, ya yi hidima ga wanda Allah ya dora masa nauyinsa a kansa, zuwa kuma ya amfani da dukiyarsa wajen fitar da haƙƙin Allah wanda Allah ya ce in dukiya ta kai a baya, da hanyoyi cewa in aka ce ga wani abu na addinin Allah ne, to a ba da dukiya. Domin dama shi tsarin Allah, Allah ko manzanni da Allah ya aiko bai ce ku kirawo mutane ba, ga kuma dukiya wanda za a tafi da addinin Allah. Ba wani annabi da Allah ya fito shi dukiya. A ka je ka kira mutane su ba Allah. Sannan abin da Allah ya ba su na dukiya da shi za su cicciɓa addinin Allah. Wannan shine ka'ida. Shi yasa duk wanda ke ganin ba zai iya ba da dukiyarsa dan addinin Allah ba, to lalle wannan yana cikin hatsari mai girma. Domin daga cikin biyayya ga Allah shine a ciyar da dukiya ga abin da yake addinin Allah. Shine Allah yake cewa ya kuma Allah ya gargaɗi kan cewa a yi haka tun mutum yana da dama ɗin, kada dama ta zo ta wuce kuma ya yi da na sani. Domin aya ta nuna kan cewa duk wanda bai ciyar saboda Allah ba, to sai ya yi da na sani. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. Kada mutuwa ta zo mutum fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa. Wannan shi da kuma wasu bayanai za mu ji a cikin sura in Allah ya yarda. أعوذ بالله من.